An wala yuqbal minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Ita ce wannan ran. Ku ji wani tsoron wannan ran, in ji Allah. Ran nan da wani ba zai yi wa kowa addina na kowa da kuma ba. Ba ka ba fansa, kuma ba ku da wani mai taimakon ku in ba Allah ba. To mutum ji tsoron haɗuwa da wannan rana tun kafin ta zo, itsa wa Allah biyayya sawu da kafa. Abin da Allah madaukakin sarki yake faɗa kenan. Wal kafiruna, su kafirai, kuma zalimun, wani su ne azzalimai. Allah ya kiyaye. Gaba.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
To, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wannan aya ita ce ayatul kursi.
Na'am.
An tambayi manzon Allah wacce aya ce mafi girma a Alqur'ani, sai ce ayatul kursi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba aya mai girma, mafi girma a gurin Allah kamar ayatul kursi. Annabi ya ce duk wanda yake cikin matsala ya karanta ta adadin harufanta, wayya mi'atu wa sab'un harfan, mana kafa 170, kafa 170 adadin harufanta kenan. To ba abin da zaka nema gurin Allah, Allah bai baka ba. Haka in ka zo wajen kwanciya, karanta ta, ka nemi tsari gurin Ubangiji, hada da falaki da nasi.
Na'am.
Allah zai baka cikakken tsaro da kariya alfarmar wannan aya.
Na'am.
Ayoyi nawa ne? Ayoyi biyu da duka. Kuma in ba mata ba, tafiya mata farko, to mata farko mun fassara ta, mun mata fassara, mun bayyana sosai akan ta ita ayatul kursi. Amma kamata ta ce bana tunda an samu tsawon lokaci ko?
Na'am.
To fassarar da aka yi mata wancan karan, to wannan karan kamata ce a canza. Wacce kasance an ɗauki da sabon salo kuma wannan kenan. Abu na biyu ga 'yan makaranta wanda muke tare da su, lalle wajibi ne nan da kwana 3 mutum ya nazarin wannan ita kursin. Za mu zauna kowa zan ji irin yadda ya fahimce ta. Wannan umarni ne, ba wai abin nan ba. Malam Mudassir, kuna ji ko? Lalle ilalla mutum ya je nazarin ta yadda na fassara ta, haka mutum zai fassara mu ita.
Na'am.
One by one. Wannan wajibi ne. Ina Messi? Kana ji ko? Mutum ka aje littafi ka tafi gidan kallon ƙwallo. To sai ka zo ka fassara yadda mu muka fassara. Muka taɗiya.
Masha Allah. Ya hankali.
Ƙwarai kuwa. Kai ma mai tsoron ka Allah ta'ala. In an bayani ta an cika aika nan. To gashi aika nan din zami.
Na'am.
Allah ya ce Allah. Wannan sunan Allah ya ce maka Abdullahi ko Abdurrahman ko Abdul Jabbar ko Abdul Wane ne, amma ba za ka ce ismu sunan bawan Allah Allahu ba.
Ƙwarai.
Ko ka taba ji? To suna ne na ismul jalala. Abin da zaka san cewa suna ne ismul jalala, shi annabi ya ɗauka da sabai suke addu'a da shi. Baka addu'a da wannan suna a Qur'anance, Allah bai biya ma buƙata ba. Abin da za mu gani, an zo Badar part 1, aka yi nasara ko so sai aka alƙawari tsakanin manzon Allah da su mutanen Makka, baɗi za mu kuma haɗuwa za a gwara. To baɗi da ta zo sai aka samu aka san damana, mutanen Makka amfani sai shu, duk mutumin kawai ya san shu ko? To amfani sai shu, to baka da abinci, ba ƙarfin yaƙi, ya zaka fito ka zo ka yaƙi? Wa'idul masdati min quwwati wa min ribatil khayl ko turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum. To su ba tattali ba kuɗi. Shi kuma Balarabe ko da kafiri ina jin haushin a ce alƙawari bai cika ba. Da suka ga za a yi kasance karya alƙawarin daga wajen ɓangaren manzon Allah ne, sai suka turo wani mai fasaha ya zo tsorata ta manzon Allah cewa kar su sake aje Badar din. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum me fakshawhum. Mutanen Makka sun tattali mai ƙarfin gaske, in kun je ba za ku iya buga da su ba, ku kiyaye kanku kar ku je. Maimakon su tsorata, fa zadahum imana ko? Sai imani ya ƙara cikin zukatan sabon manzon Allah. Sai suka taukalu suka ce hasbunallahu. Allahu ya zo ko? Hasbunallahu, Allah ya isa mana. Wa ni'mal wakil, ma dalla da mujibacin lamarin Allah. Duk tsafin mutum riƙe hasbunallahu ta cike ka gani, zai tsafe ƙyale ka, sai dai kama matsafin ne, shikenan sai ka ɗauki sanda na kariya. Amma kana hasbunallahu ta ratsa jikinka, to Allah zai baka tsaro cikakke, wanda tace addu'ar manzon Allah da sahabbansa. To da suke me faru? Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah fadlin lam yamsaskum su. Wannan wata baridwana lakum Allah zu fadlin azim.
Suka yi kayan kasuwanci, suka je filin Badar fatitu, suka ji tsoro wasu zo ba. Kaga nasara ta farko kenan ko? Sannan sun je da kayan kasuwanci, aka yi kasuwanci, aka samu riba mai yawa. Nawa kenan? Biyu ko? Bi ni'mati min fadlin lam yamsaskum su, wani abu na wayyo ko na ɓacin rai bai same su ba. Uku. Wattaba'u ridwanallah, suka kuma bi yardar Allah. Nawa kenan? Hudu. Allah zai fadlin azim. To in dai ka yi hasbunallahu, ka dogara da Allah, to sai ka samu waɗannan abubuwan guda nawa? Biyar. In ji manzon Allah. Sannan akwai wani annabi daga cikin annaban Allah, kakan annabi Muhammadu. Shine annabin da ya fi kowane an ce in bayan manzon Allah. Bisa saɓanin malamai. Ko zan ce annabi Isa, daga manzon Allah sai annabi Isa. Sai a zance mafi girma Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ai an zo za a jefa shi a wuta ko? Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ba haka ba? Aka da itatu aka kunna wuta, kuma wuta ta ruru. Duk dabbobin duniya sun zo kawo Ibrahim ɗauke ce baya su. Hatta malaka Jibril ce inda kake ni ba na su. Duk wani wanda zai taimakon zai ce a baya su, taimakon wa yake so? Taimakon Allah kawai. Da aka cicciba ya kasa a majawaja aka harba, me yake sai ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil ko? Suna da bai kuma zama hasbiyal me lahu wa ni'mal wakil, ya ce Allah isa. Ai ana tafiya din kafin ya zo ina faɗa wannan kalmar, Allah shi ai maza a je a ga wuta me walina ya na rukuni baradan wa salaman ala Ibrahim. Tai maza ta zama mai sanyi firit, ba ko firit mai sanyi da zai kandar da abu ba, sanyin na aminci, bardan sanyi wa salaman mai aminci ala Ibrahim, abu sa Annabi Ibrahim. Ko wa aradu bi kaidan faj'alnahum al-akasar, sai nufin mugun kaidi ga Annabi Ibrahim sai suka ba su ne ma'asararu. Allahu hasbunallahu addu'a annabi Muhammad ko hasbi Allahu addu'a wa Annabi Ibrahim. Shikenan ai su ne manyan ko duk suna cikin ulul azmi da Allah ce wa zakazna minan nabi da mithaqa wa ce wa minka annabi Muhammad wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Musa, Ibrahim, Musa, Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, guda nawa? Guda huɗu. Haka ne ko? Cikon na biyar din wane da hiti wa minka da kai annabi Muhammad kenan. Shi saboda girmama Allah ba zai ce wa Muhammadu ba, sai ya ce wa minka da kai annabi Muhammad kenan. Saboda girmamawa dan fari sai ka mata sun ce mai kai, girmamawa da kunya ko? To Allah bai faɗi sunan manzo Allah karara, sai dan saka saboda girmama shi. Allahu.
Na'am.
Haka ne ko? To shikenan Allahu ba za mu ƙara ɗaya sai mu ƙyale tunda mala ya ce kada a cika. Haka ne ko? Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul kaba fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma yakufuna wa ma yu'linu. Sai ya ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arsh. Annabi Sulaiman ko? Kuma da ta yi mata wasiƙa bilki a ce innahu min Sulaimana wa innahu mi bismillah. Kaga sunan Allah ne ismul jalal kuma ba. Ai ana jefa mata wasiƙa gaban ta faɗuwa duk mulkin ta. Innahu min Sulaimana wa inna Bismillahir rahmanir rahim. To shikenan bara mu ƙyale na haka. La ilaha illa huwa ko? Babu sarkin da cancanta abota masa, ai la ma'budu bi haqqin fil wujud illa huwa. Babu wanda ya cancanta abota masa sai dai Allah. Babu wanda ya cancanta abota masa sai Allah, shi kadai ake bautawa. Duk wanda ka bauta ba Allah ka bauta aikin banza. Ran kiyama sunanka mai aikin zaka ta aikin banza, ka bauta aikin banza, ka ta aikin banza, ka shiga wata a banza. Allah ya kiyaye. Alhayyu alqayyum.
Na'am.
Alhayyu rayayye, alqayyum kuma dawwamamme. Wannan to an ce ismullahi al'azam Allahu ko shine ismullahi al'azam. Akwai masu dan Allah don kan wannan Allahu annabi ce wallahi kiyama ba za ta tashi ba sai an wai garma masu ce Allah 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 irin wannan wuridin da masu dariƙa suke ko Allah Allah Allah. Haka manzala ruwaya Abu Dawuda ta faɗa. In ga kiyama busa ko kiyama ta rutu ba masu irin wannan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kware kuwa wani malami sai ce wai ka zo babban ɗanka sai gato abokansa suka shi fara suka zauna a kana cikin gida, kai kuma sunanka Idi. Na Idi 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 ce girma maka suka yi ko dai ne sun wulaƙanta ka, kaga bisa hikima kuma haka ne wulakanci ne. To amma manzo Allah zai ce alkiyama ba za ta tashi ba, za ta kuma sa'a kiyama ba za ta tashi ba sai an rasa irin waɗannan mutane masu Allah Allah Allah, saboda lokacin ake lokaci ne mai tsada, bayan la'asar zuwa faɗuwar rana, wannan sa'a a lokacin take wuce. Mun bayanin ta karatu mu na Muwatta Maliku, mun bayanin ta. To shikenan, alhayyu alqayyum. To an ce Allahu shine ismullahi al'azam, dan an ce wancan mai ɗauko gadan Bilkisu ai ismul azam ya karanta, ba wai tsabar saurin ya je ɗauko da kai tugo gana ya kawo shi ba, ai ba zai wa tafiya kwana 40 a dawakai a ce ka ce kafin a haka ka zo da shi. Wani ce fa ni ana ati ka bihi ko kamar an taquma min maqamika, zan zo da wannan gadan kama gaba zaman majalisa. Kaddara ce ana zaman awa 3 ko 4, shi zai zo da ganin tafiya shekara 40, wani aljanna kai ce. Annabi sallama ce eh gaskiya kai sauri da, amma dai a samu wani wanda ya fi wannan. Sai ce an ati ka bi wani kuma kabal an yattar da ilaka darfuka, ni kuma zan zo maka da shi kafin kai haka kai haka, ko kafin ka kawo da kai haka ka dawo, zan zo maka da shi. Falamar au mustaqirran me inda, ai yana hakan inda haka ko sai ga gudu tingingin a gaban sa, komai gudun alzai to gado da aka fafa mai tsum ya fi girman masallacin nan, haka zai je cigo hai kawo sunan Allah ya karanta ismul azam. To a ciki akwai wannan Allahu a cikin abubuwan da ya karanta. To kuma na faɗa sai ga gadan Allah ya sa mala'iku su turo su kawo. Mala'ika ina ko wani da bangon duniya ne kibitawa ya gama. Wancan tafiyar kawo wa wuta me umarni ta sanyi tun fa daga al'arshi ba, amma mai na illa lahu maqamun ma'lum, tun fa daga nan. Amma ka fice in baka sauri ka je ka sake wuta ta taba shi ta cutar da sai na shafi cikin mala'ikuna. Bai taba sauri irin na ran ba, kafin ka ce me ya zo ya ga mata. Sai ga gado a gaba. Kaga me ya kamata? Ai sai mai hasada ko mutum ba fadan ka kuma zai yi wani abu da kai ba za ka iya ba a matsayin ka na annabin Allah, shi me yasa bai da kanshi ba? To wannan ke nuna malamai, kar ka je kai babban malami ba za ka yi shawarar almajiranka ba, wa'anda kake karantawa a cikin fa wani ya kika ana wannan fa. In taka maka karatu wani ya fika karatu, taka maka baiwa wani in ya zo baiwarsa ta ninka taka, haka Allah ke ikonsa. Ga hida ƙarƙashin annabin Allah wani yi abin da shi ba zai iya ba. Me yasa hada min fadl rabbi ko liyabluwani a ashkuru am akfuru? Wannan ni ba falaci daga Ubangiji yayi mun ne haka dan ya tarba ni, zan gode ko zan kafirce ni war Allah bai kafirce ba. To sai aka ce alhayyu alqayyum, su ma suna cikin ismul lahil a'azam, suna cikin ismul lahil a'azam. Saboda me? Ai annabi tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce akwai ismul lahil a'azam alladhi idza du'ita bi ajaba, in dai an roki Allah da su to sai Allah ya karɓa. Yace su ne guda biyu, suna cikin surori guda uku. Akwai a cikin suratul Baqara ga su, haka ne ko? Akwai kuma a cikin suratul Ali Imran, sura ta biyu Ali Imran, farkon sura, Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Sanan ta uku tana cikin suratul Dahi ko wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum. To kaji su, in dai zaka addu'a da wannan to sai Allah ya karɓa. Ta zama da wannan magana ga Allah ga al-hayy al-qayyum ko manzan Allah da ya zo ga mutum sama da 300 1000 kan su 100 kuma ya ce da ya juya ai take alhayy ya hayy ya qayyum ko waɗannan su nake kira. To in ka ji wuya ana zama fita sai ka fara jabancin Allah, sai kai sati kana Allah, sai ka zo kuma tana kai sati kana hayy ya qayyum, ba shi kenan ba, duk hada gaba ki da haka ne ko? To alhayyu rayayyen sarki, alqayyum dawwamamme. Ai an ce alhayyu Allah rayayye ko? To ai ma yanzu ga ina motsi, ni ma yanzu rayayye ne ko? To amma yanzu dan Allah tambaya, zan gama karatun ne kun tabbata? Ɗin nan kun tabbata zan kai gobe? Allah zai kai gobe ko? Law mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiit ko? Sai ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, kullu man alaiha fan. Duk abin da ke sararin duniya sama da ƙasa gaba ɗaya dan za su kare ko? Amma ce wai baka wajhu rabbika zul jalali wal ikram, amma la ce kadai zai wanzu. To kaga rayuwar Allah ba irin taka bace, shi da yake alhayyu sai ya ara maka wannan rayuwar alhayyu idan ka agunka to haka kai shekara 40 Allah ya baka dama komai girman aljanna zaka sai ta, sai dai ka ki.
Alhayyu alqayyum ko?
Na'am.
Wa antal wudu lil hayy alqayyum wa qad khaba man hamala zulma. To alhayyu rayayye, alqayyum dawwamamme, mai dawwamammen mulki ko? Al mubalaga fi qiyami bi tadbir khaliqihi, ina nan Ubangiji kai matuƙa cikin juya al'amuran halittarsa duk yadda ya ga dama, kuma dole a bi gaba.
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
To Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ko la takuzuhu sinatun wala nawm ko lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Wannan ita kenan aya biyu na kursiyu, amma ba mai girman wannan ayo duk Qur'ani, inji manzon Allah. Annabi ce dan mai karanta waɗannan kullu dubur kullu salatin lam yamna'u min dukhulil janna illa al-maut. Dan mai karanta ta gurbin sallah al-maktuba ta farilla, ba abin da zai hana mutum shiga aljanna sai dan bai mutu ba, inji annabi. Amma in dai ka mutu to zaka shiga aljanna. Kursi da ka'idar sallah ɗaya kai mai saurin karanta ta in ba wata larura bace. La takuzuhu sinatu, gyangyaɗi bai riska Allah, wala naumun ballantana babban bacci. An san gyangyaɗi ko? Shi gyangyaɗi musamman bacci ne. An ce duk mutumin da yake gyangyaɗi ka tashe shi kace wani kana gyangyaɗi bacci kake, ce i, an ce waliyi ne, ba mai gaddama shi.
Gaskiya ne wannan.
Da kace zai ce zai na jinka duk abin da ake ina ji. To annabin Allah Musa ya tambayi Allah, ya tabaraka wa ta'ala, kana yin bacci? Yake tambaye sai ya ce yi to baran kwatanta maka. Sai ka da ko kamar ƙwarya ko ƙwarya sai ya dora akan kamfa kan wani dutsen. Sai aka sai ɗauki kuma wani gilas sai ya dora kan wannan ƙofa, sai Allah ya ce riƙe da kyau, sai riƙe kam, ki kar ka sake shi. Yace to ina riƙe, sai Allah sai ya jefa maka gengedi. Ai bai sai ba kawai abin ya sille sai kaf sai tarwatse a ƙasa, sai farkar da shi. Ina tsaye fa sai ba ya ce Musa, ina kayan da muka baka muka ci ka dora ka duba ya kai gaba bici, sai ga gane duk ya tarwatse, kana fafar alal jibal, sai dai ya tarwatse akan ƙasa. Yace to ya kai Musa, wannan sama wai ki riƙe ta? Eh, ya ce ai na riƙe ta da iko, da zan gengede ta zo ta bam. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsaka kuma min ahadin min ba'di. Allah yake riƙe da ƙasar saman gaba ɗaya a hannunsa na kudura. Da ta dan kauce da Allah akwai mai riƙe ta? Akwai? Babu. Allah shi ke riƙe da kullum kwanan duniya. Ga ta baka taba ganin ta dan gingida ba. Ishin fada ma kasa wa basatul jibali basa ga duwar kakka kasa kuma. To gengedi ko dan yake bai taba riska Allah, wannan ba sifar Allah bace. Mala'iku ma ba sa bacci, balle kuma Allah. Kai dan adam da aljan ku ne kuke bacci. Komai rahin baccin ka wata sai an sami ka kana bacci. Za ka yi kwanaki kwana ɗaya biyu baka yi bacci ba, amma ina nan in baka yi bacci ya zama larura kuwa. Dole sai ka biya shi, ko ka ɗauka sai ka biya shi. Ka duba watan nan na wucewa za ka mutane bacci ko da cikin bacci, saboda an ɗau bashi. Haka ne ko? To shi Allah la ta'khudhuhu sinatu, ma'ana gyangyaɗi bai riskar Allah, wala naumun ballantana bacci. Saboda me? Lahu ma fis samawati ma fil ardi, mulkin sammai da ƙasai gabaki ɗaya, abin da ke cikin sammai da ƙasai gabaki ɗaya lahu ya tabbata ga Allah, mulkan wa kalkan wa abidan. Allah shi ya mallake su, mamallakin su, kuma shi ne ya halice su, kuma bayansa ne. To an ce kalkan wa abidan, shi ya halice su kuma bayansa ne. Musulmai an tabbata bayan Allah ne, suna bautawa Allah ko?
To an ce bayinsa, to su kafirai fa da ba sa bautar Allah. Suna yi? Suna yi? Ya ake suke bautar Allah kafirai? Wa zilalu bil gudi wal asali. Bare dole ne. Awalam yara ga wata ay kuma ila ma khalaqa Allahu min shay'in yattabu zilalu alami wacce ma ili zai ce sujjadan lillahi wa hum dakirun. Kai yana sai ga ino ka ta haka wani zaman. Wani zaman ta haka. To wannan sajjada su yi ga Allah. Baka sani ba. Ko kafiri dole in ma bai sajjada ga Allah ba to ino shi za ta yi. Bishiyoyi suna sajjada ga Allah. To kowa ɗau'an wa karhan kasu kaki sai ka bauta wa Allah. Akwai mai bauta mai amfani, akwai mara amfani. Akwai wannan ma gunki zai bauta ko ba ka ba ne. Wani ma fatanya ko wani gishiri, wani akuya, wani saniya saboda abu lalace. Za su yi maka wani abu gunki? Ba abin da zai iya. Waye zai yi maka? Allah shi kadai. To shine yake faɗa ma'ana kalkan mulkan wa kalkan wa abida. Ma'ana Allah shi ya halice su, bayinsa ne kuma mallakarsa ne, duk zai fi albihima ko bihim ma ya sha'u. Allah zai aikata duk abin da ya ga dama da su. To sammai da ƙasai da Allah tambaye mai bauta wani wanda ba Allah ba, ka tambaye shi da Allah ka ce wai halicci sama, zai ce maka gunki sa ne? Komai hauka mutum ya san ba gunki ba ne tun kafin zuwan manzon Allah. Allah ce wala in sa'altuhum man khalaqa samawati wal arda yaqulunna Allah. Ko da zaka tafi kafiran Makka ji manzon Allah, ji Allah wai halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah. Wani gun wasakkara shamsu wal qamara, wai ko ya sanya rana da wata a sama suke, wannan ya tafi wannan ya zo, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. To an ji. Wal in sa'altum man nazzala minas sama ma'an wa bi zar da ba'd mawti la yaqulunna wa Allah. Ka tambaye zai zo uwa zuge da ruwa, wa yake ruwan nan yanzu da ake yi gunkin ka ne ko Allah ne? Zai ce Allah ne. To dala me isa ke bauta gunki? Da an ce ma ana abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ai muna bauta masa mun san a su ai kananun Allah ne. Muna bauta masa dan su kusantar da mu ga Allah. Kai ka kera abin fa, mawai shi zai kusantar da kai zuwa ga Allah. Wani gun wala yasaltu man khalaqa samawati wal arda la yaquluna khalaqahunna al azizul alim. Duk da tambaya ce Allah in ka tambaye su za su ce mahalicin wannan samai da kasai din gaba ɗaya mai halitta sa Allah mabuwayi kuma gwari. To sai ce lahu ma fis samawati wa ma mi fil ardi ko?
Na'am.
Abin da ke cikin samai da kasai lahu ya tabbata ga Allah, Allah ya halice su. Haka ne ko? To Allah sai ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda.
Na'am.
Laqad sai mu'addahum adda.
Na'am.
Wa kullum ati yawmal qiyamati sai ce farda. In kullu man fis samawati wal ardi, duk abin da ke cikin samai da kasai dukkan su za su zo Allah a abdan suna bayi. Laqad hasahum wa'addahum adda. Kuma la dukkan su ya san iya abin da ke cikin samai da cikin kasai da kuma sararin muna ma bayyana ma duk Allah ya san ko nawa ne. La tara mana laqad hasamu wa'addahum adda. Tambayi Tinubu kace yanzu mutanen Najeriya duka mutum nawa ne da suke ƙarƙashin ka? Zai iya? Zai iya? Ranka ya daɗe mai unguwa, mutanen dare nawa ne dan Allah? Baka sani ba, to kuma shine mai unguwarsu amma bai san ko nawa ba ne. Ko ga Allah mai mulki ya danka mishi. To shi kwala ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan laqad samu addahum adda. Ya san iya yawansu ban ma yi almajrud rabbika illa huwa. Wannan Allah aya ce kai ai masu tsaron wuta ala tis'at ashara mutum 19 ne suke tsaron wuta. Abul Ashad ibn Kilda wani karjejen katu ya ce to tunda 19 ne aka yi taro to abin da ake so a duniya in ya je lahira shi zai jira mutum uku a cikin mala'iku. Zai je ja da uku ai karfan gaske ne. An ce zai daura fatar raƙumi ana ɗanya ya ce a jata kafa in dai ta motsi zai sa dinari 100 sai dai ta tsinki, amma ko mutum 100 zai sa su jafa amma ba ta motsa ba. Akwai nan makwacin ƙato ko karfan gaske. Wani mai zo da kakar mai ce ma ya ja biyu. Aka zo sai jarumai sun zo mala'iku sun kare. Allah ce ba ku da hankali. Ba ma da ashaban nari illa mala'ika. Ai mala'iku ne ba wai mutane ba ne. To malama junuda rabbika illa huwa, babu wanda sai iya adadin waɗannan mala'iku sai Allah. Manzan Allah ya ce addatu sama, sama ta yi ƙara wa haqqalaha an tahidda, kuma ya kamata ga sama fa ta yi ƙara.
sallallahu alaihi wasallam
Laysa fiha mawdu'u arba shibran, mana a cikin maka kabba guda zaka shimfida hannunka guda, yatsunka guda huɗu, illa ma malakun sajidun wa za'u sajidan lillahi, face gun ko dai malaka tsaye ko wani ya sa goshin sa ƙasa ya ci duk sama gaba ɗayanta, duk yawanta. Wallahi ka man ina nake ba da labari ba, kunnan ya jiyo tana ƙara, malaku sun danne ta. To amma dukkan su bayan Allah ne. Allah ya za ka roki Allah da wannan ayat? Allah bai biya ma buƙata ba dan Allah. Abubuwa ne gaba da Allah ya ƙunshi a ciki. Sai ka kwana a tashi wani malamin da ya gama bayani akan wannan ayat kursi ba. Wallahi. To lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Sai me kuma? Sai ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa me bi izni.
Na'am.
Man zallazi, wane ne wannan? Ai la'ad babu wani ɗaya yashfa'u da zai ceci wani indahu gurin Allah illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Allah shi kada zai ma izini ka cece cecuwa ne ka cece shi. To irin wannan ne sai ga mutane suna ta ba nan kike ji wani ina ta inda inda wai hatta manzon Allah wai shi ma bai da tabbas wai ceton ba, ai illa bi izini, sai ba an shi ma ina bai da tabbaci maza mai izini, an ce illa sai da izini. To dan Allah dan a nan me burge ya ce annabi zai samu damar ceto ba, shi zai kai labari dan Allah. To kaga irin wani idan ka ce annabin zai ceto, to lalle ka kawo dalilanka. Tunda ayoyin Qur'ani ya ja kuma wannan aya ce ba da ke bani irin wannan wata illa bi izini, sai da izini. To an ji a hadisin Muslim ya kawo wannan hadisin ka baka an Abdullah bin Umar radiyallahu anhu qala tala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ko sai ya karanta faɗin Allah daga Abdullah dan Umar fa ya ce annabi ya karanta rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Annabi Ibrahim yana cewa Ubangiji, Ubangiji waɗannan gumaka sun batar da mutane da yawa daga cikin halittunka, amma ni ba inda zan iya, faman tabi'ani fa innahu minni. Ko duk wannan ibili to shine nawa, faman asani fa innaka ghafurur rahim. Amma Allah duk wanda ya saba min to wannan ina gare ka, in kaga dama kai mai gafara, dama kai mai gafara ne, yana ko kai da zaka yi shi. Sai kuma karanta faɗin Allah na annabi in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Annabi Isa a kiyama in aka zo aka yi debate ko aka zo aka yi kuri tsakaninsa da mutanen suka ce ai shi ya ce sai shi dan Allah ne ko, to a kare ayatul da sai ya kawo hujja cewa gashi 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 ya kuɓuta Allah ce i kai gaskiya ce to in tu'adhibuhum, in ka azabtar da su fa innahum ibaduka, bayinka ne. In kuma kai masa garhama Allah to da man kai fa innaka antal azizu, Allah kai mabuwai da kuma gwani ne, ni ba ruwa na. Annabi Isa kenan ko? Ai annabi na karanta waɗannan ayoyin fara fa abiyan shi sai daga hannuwansa sama ya ce Allahumma ummati, Allah ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, Ubangiji al'ummata al'ummata. Shi yana ga tun daga manyan annaba irin waɗannan su ake ganin fa babu annabawa kamar su a duk annabawan Allah, Annabi Musa, Annabi Ibrahim da annabi Isa. Kama ga su a kiyama suna makubuta tsakanin su mutanen su, suna ba Allah yin sa. To annabi sai ya firgita firgita ba wai dan kansa ba, dan mu in an je lahira mu kuma ya zama kasance kenan. Sai ya ce Ubangiji al'ummata al'ummata, wa baka, annabi sai kuka kuka sosai fa waye na zuba. To shi kuma Allah in dai ya motsa manzon Allah to Allah ba zai motsa, zaki zai motsa. Nan take Allah fana da Jibril, sai kira Jibril ce ya Jibril izhab ila Muhammad wa rabbuka a'lam fa as'aluhu ma yabki. Maza ka tafi gurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma Ubangijinka ba ya sani, amma ka tambaye me yasa ya kuka. Fa ta wa Jibrilu fas'alu fa akbar bima qala. Ina ba tambaye manzala menene yasa ka kuka ji Ubangijinka, sai ya ce al'ummata al'ummata, ran kiyama ban san inda za ta kasance ba. Sai ya koma sai ya ga wa Allah, ai gashi ina kuka kan matsayin al'ummarsa a lahira. Yace izhab ila Muhammad fa qul lahu inna sanurdika fi ummatika wala nasuka, rawahu Muslim. Wannan ruwaya Muslim fa. Ce maza ko ma ka ga Muhammadu ni sai na yadda da shi a cikin al'ummarsa, ba zan bakanta mai rai ba.
Na'am.
Yace haka ne, ya ce i haka ne, ya ce i akwai wanda yake Allah cika alƙawari?
Babu.
Haka ne, ya ce i, ya ce to ai Allah ya ce maka ma wala sawfa yuqdika rabbuka me fatarda.
Da sanin Allah zai tabaka i tabaka i tabaka har sai ka ce ya isa. Yace to in dai haka ne kuwa, to ba zan ba al'umma ta ba wuta ba, ji manzon Allah. Daga to ga ma zaɓin kana so ya Rasulullahi, ji Allah. Al'umma ka kasa ta kashi biyu ka zaɓa. Kashi ɗaya duk su tafi aljanna, kai ɗaya su tafi azaba. Yace a bai da ba. Ko a bakka kai ceto, ya ce a gane bashi ceto.
Na'am.
To inda al'umma ne ai tana an yi an gama. Sai ya ce a gara aje lahira ya ceton.
Wannan gaskiya ne.
To an ce ceton manzon Allah na baku labari har ce dan siyasa ne wallahi. Na baku labari ko? Ya dan guduma ce mai kullun safa da yamma. Ba ta kaddara Ubangiji irin rayuwar ta duniya. Da safe aka zama ka zuba maka guduma, in ya fashe ya kasa sai ya tabo daban jahannama. In ya fito da yamma sai an fasa mata guduma sai ya narke ya kasa sai ya tabo daban jahannama. To ka san an ce har abada, qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ai mai sani da mara sani ba za su daidai ba. Ko iskancin jahili da malami daidai ne? Ba daidai ba ne. Sai ko ya riga ya san manzon Allah sai ce Allah ya tabaraka wa ta'ala ka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ka ce baka aiko manzon Allah ba sai da rahama ga talikai. Yace to ni ba halitta ba ne, ba talikin ba ne, ni ba zan ci albarka wannan rahama ba. Aka to waɗannan gudumomin an ɗauke maka.
Allahu akbar.
Dan Allah bai ci ba?
Ya ce.
Eh? Ba shi ba guduma. Ai rage daga hannu ma ko? Rangwamen duka.
Balle guduma.
Amma wai ce wai a wai annabi ma bai da tabbas. Wannan magana banza ce. To kuma dai ruwaya Muslim din da Buhari bala maka wasu a haɗe. Idan taron kyama ya taro ya duguzuma kowa rude, aka haɗu manyan mutane, manyan irin na naira ba na nan duniya ba.
Na'am.
Aka haɗu aka taɓu, a'a ala tanzuruna, ba kwa ganin abin da ya faru gare ku ne? Eh, ba za a duba ya kamata a je gun shi a nemi cetonsa ba? To suwa za ta ba da shara malamai sai su ce i kamata ce ku haka. To gun wa ya kamata a je gurin annabi Adam. Fa ya tuna Adam, sai a je gun Adam a ce ya Adam anta Abul bashari kalaka kallahu biyadika wa baka fihi fika min ruhika wa amara al malaikata fasajadu lak wa azkanaka al janna ala tara ma nahnu fihi ala tashfa ila rabbi ala tashfa lana ila rabbika ala tara ma nahnu fihi. Ya Adam kai ne uban halitta duk gabaki da Allah ya halice ka da hannunsa, haka ne ko? Wa nafakta fihi min ruhi ko? Yace sannan Allah ya umarci mala'iku su maka sujada, sannan Allah ya zo da kai gidan aljanna. Makami ne kai Abul bashari, aka ce da hannun Allah, aka sa'u mala'iku suka masa sujada, aka kuma zo wani da a gidan aljanna shi ne na farko. Aka ga halin da muke ciki ba ne, ba za ka ruka mana Ubangiji sauƙi ba, ai mana hisabi ko ya san halin da ke ciki. Tunda kaga Adam sai ya ce yake bara in je ko? Sai ya ce ina inna rabbi gadibal yaba gadiban lam yagdi mislahu qablahu wa la yagdib ba'dahu mislahu. Yace ai Allah ya ce kada fushin da bai taba irin ba. Ai tun da ake tun duniya kuma har ma dai ba zai taba fushi irin na ranar kiyama ba. Saboda filin kiyama duk wani shagi ya je gurin, wani Allah ke jin haushin shi ya je gun. To kaga fishin da Allah ya kuma sai kasance fishi ka guji zuwa neman taimako gurin wani, ya ka fasa ta shi. Ga fa ina so idan ma ba zai ma ba, saboda din wani ya zaba ta mai kai ba kai ba ne ba. To ga gaba ɗaya ga mutanen kirki da annabawa, amma wani ya ja duk Allah ya fusata da kowa. Yace Allah ya fice ba ruwa na ba zan iya ba. Yace me? Yace to ai ni na fi ku laifi. Yace na hani rabbi ani shajara fa asaitu. Allah ya hana ni kada ci ganyen bishiya, na kuma saba Allah ko wala taqraba hadhi shajarata fa takuna min az-zalimi, na kuma saba na je na ci. Saboda ka babu ruwana, kada je allura ta tono garma. Yace nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake, ta kaina. Yace izhabu ila nuhin, wata gurin Nuhu shine farkon annabi. Fa ya tuna Nuhan, suna zuwa sai ya zo gurin annabi Nuhu, ya ce ya Nuhu anta awwalur rusuli buisa ila nas kafa. An gane? Kai ne farkon annabin Allah da Allah ya aiko zuwa duniya. Kuma sannan Allah maka wani tambaye ce wa qarsan maka la abdan shakuran. Kuma Allah ya ce maka kai bawa ne mai yawan godiya, babu abin da Allah ke so irin godiya. Subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu lunuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa atana Musa al-kitaba wa hudan li bani Isra'ila alla tattakizu min duni wakila. Ce zuriyata man hamalna ma nuhin innahu kana mai abdan shakura.
Kaga Allah ya bai wannan tambayi, shi ba wani mai yawan godiya. Ala tara ma nahani fishi, ala tatfala ila rabbik, ala tara ma nahani ba balagana. Baka ga halin da muke ciki ba ne? Ba za ka yi mace ta gurin Ubangijinka ba? Yace ba ruwana. Yace inna rabbi gadiba lima gadiban, ba ka irin wancan kalmar da mai tsaron gaske Allah bai tafi shi ne ba. Babu ruwana, ni kada autu, ni da autun kada da autu ala qaumi. Ce ni da Allah ban dama addu'a ne, addu'a akan mutane na. Wa huwa ila nuhin annahu lan yu'mina minkum illa man qad aman. Ake mai waice ba za kuma samu wani mutumin kirki ba, duk in iska za a haifa nan gaba. In ka ga mana yanzu babban dan iska, to na gaba dan iskan da ba da zai haifa ya fi na yanzu. Ita mai amfani zai ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, ko innaka in tazar yudullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ita duk halakar da su ba haka ba, iya addu'a duk duniya ta halaka gaba ɗaya. Ga Annabi Adamu, ga Nuhu, to a ƙyale haka magana za ta yi ba. A kare a je gurin Isa, Isa sai ce ana faɗa mai, zai ce a'a, ni na ba kowa laifi, ni fa Allah ne ba ake cewa. Kuna ɓata lokacin kun je gun wani, kun je kun ce duk ɓata lokaci kuke. Izhabu ila Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Ku tafi gurin Muhammad kawai. Fa ya tuna Muhammad, sai a je gurin manzon Allah. Da an zo shi ma sai a masa kirari, kowane da kirari da ake masa ko ka ji Annabi Adamu sai aka ce anta rasulullahi, kai manzon Allah ne, wa katimun nabiyun, kuma kai cika makin annabawa ne, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
sallallahu alaihi wasallam, Ƙwarai.
Kai Allah ya gafarta maka in ma kai balle ba kai ba, nan gaba in zaki Allah ya gafarta maka. Ga muna cikin matsalar Allah ya rasulullahi, a roƙa mana Allah. Shi ba sai ya ce inna rabbi gadiba leba din ba ruwa na ba zan iya ba.
Ana la.
Sai ya ce ana laha, ana laha. Yace fa'ata tatal arshi.
Na'am.
Sai je ƙarƙashin al'arshi Ubangiji faɗi na mai sajira. Yiwa Allah kira da ba taɓa Allah kira irin wannan ba. Me Allah zai ce eh fa ra saka ma dago kanka, yau ba ranar bauta ba ya rasulullahi, dago kanka. Me kake so? Sal tuda, tambaya kai a baka. Me kake so? Sal tuda.
Allahu akbar.
Idan ceto ne wash fatu shaffa, in ceto roƙa kai a baka. Dago kanka maza, sai dago kai. Allah ya ce ka je ka keta al'ummarka, duk wanda ke hannun dama ka tafi da shi ya shiga aljanna babu hisabi.
Allahu akbar.
Sai ceton farko ga manzon Allah, ceton farko ga manzon Allah. Na faɗa ko? Zai ceci mutum biliyan 4 da mutum miliyan 990 da yan kai. Mutum biliyan 4 da mutum 900 da nawa? Da 90. Kusan mutum biliyan 5 kenan. To kaga mun ina Najeriya mun kai biliyan 1 ko?
Na'am.
Mutanen Najeriya biliyan 1.
Kai.
Hmm?
An kai biliyan ma kuwa?
Biliyan, biliyan. Ai kana biliyan sai ka tafi wajen su America ko India. To kaga ai ko rabin rabi bai. To ya za a yi da 500 mutum 100 miliyan 100 ai ba za a yi ba.
Wannan ƙididdiga ce.
Ai a ƙididdigancen ma. A ƙididdigancen ma tukunna. To ceton da manzon Allah zai kira. To amma da Allah mutumin da zai wannan, manzon ladhi yashfa'u indahu illa bi izni.
Na'am.
Wai zaka ce wai ma bai da tabbaci. Bai da tabbaci zai wani an riga gama. Ai wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, ba haka Allah ce ba, asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, ba haka Allah ce ma ba. Da dare tayi kai ta nafila, Allah ga manzon Allah. Allah zai tayi ka wani matsayi da kowa halittar farko da kare sai ta gode maka. Menene ceto? Akwai hadisin ceto amma yanzu ya baraki al'iya wanda dai sun ishe mu hujja. Ga hadisin kiran sallah ko na wannan karanta addu'a alwasila na zuwa ƙarshe. Mun kawai ran a afuri huɗu ba. To amma waɗannan guda uku sun isa kasance annabi annabi ne, kuma annabi zai ceto, kuma annabi babu wani annabi kamar sa.
Babu.
Ko akwai?
Babu.
Inda da akwai a ce wai ya farka, annabi ya farka, wai ya ga Musa riƙe da muƙyangyama al'arshi. Wai bai san waye ga wani tashi tsakanin da Musa ba. Sai ba ta faɗa ba akan tawaru sai ka ce kaza. Ina ta la tufaddalu ala Yunus bin Matta. Kar ku fifita na kan Yunus dan Matta. Wani ma bai san shi ban ba almajiri ba. Annabi Yunus. Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi Ƙwarai kuwa.
Annabi Muhammadu. Kawai a kura a bar me? Kawai a bar shi a matsayin da Allah bai. Duk wani hasada, hasada ga mai rabo taki ne. Ko ba haka ba? Wannan ya wannan ke faɗa? A hasiduhu mut inna an shaka an kadu. Kai mai manzon Allah hasada mutu dan bakin ciki. Amma in dai kana raye to za ku cikin bakin ciki. Dan Allah. Yanzu Abu Jahl sai ya dawo duniya, sai ya zo Najeriya. Ran takuta sai ya sauka a Kano.
Sai ga Kano ta cika da wannan zagayen, a ce wannan duk ana zagaye mutumin nan da kuka kora daga Kano, wai shi ake munna ranar sunansa. Zai farin ciki dan Allah? Zai farin ciki? Allah ba zai ba. To ga bakin ciki kenan ko? Da shi ya mutu kuma da shi zai tashi. Mutghaizan inna an kaka an kadu. In ko kana rai to raka tana cikin kunci, tana cikin damuwa, tana cikin wahala.
Ne ke.
Man dhalladhi yashfa'u indahu Waye zai ceto gurin Allah?
Illa bi.
Babu wani wanda zai ceto gurin Allah ya ceto wani illa bi izni, sai da izinin Allah. Aka ga izinin za a mai dama ko zai ce Allah ba ni ceto ne da ƙarfin tsiya. Annabi Muhammad zai ceto, sannan annaba za su ceto, sahabbai za su ceto, salihan bayi za su ceto. Ko ba mamaki matar ka ce za ta cece ka. Ko wallahi. To kai in ka je bacci kana ta bacci, ba haka ake yanzu. Yanzu za ka tantance masu karatun yanzu da matan da mazan mu a tura su suka yi.
Ka yawan zuwa makaranta?
A to yanzu makaranta ai ko dai aya ɗaya take riko ai ta yi tsiya. Ko aya ɗaya take rikowa. Ai babban sakaran da ya tura matarsa shi kuma yana zaune baya zuwa.
Na'am.
Ai ne babban mahaukaci. Ta je makaranta kuma ina zaune baya zuwa makaranta. Ai tsakanin masani da jahili gaba ce. Akwai reni. Akwai reni. Za ga malamai sun rena jahilai. Su ko jahilai suna da haushin malamai. Da wani malami ya ce ai dan malama ka suke.
Ƙwarai.
Malaman yanzu? To i malamai ko jahilai yanzu fa. Shi Allah ce har abada har abada ba za su daidai ba. Dan lalacewa mai ilimi da wannan ba ilimi ba daidai ba ne ji Allah.
Yasawi alladhina
To ya ce ai matan yanzu kai dai ga tana suna zuwa makarantar. Ƙarya kake yi, sun fi ka iya sallah kuma ita za a fara bincikawa. Haka ne ko? Matan malamai ba karatu. Sai girman kai sai gulma.
Na'am.
Dan macen da kaji an ce ta sauka sai kaga ba cikin matan malaman ba ne, ko haka ne? Mata ba lokacin sun zauna suna masafa kamar idan maza suke. Wannan testimony ita mai ƙauna a nan garo. Duk ba matan wani malami ɗaya a nan garo. Wallahi ba. Har da kai. Har da kai wani ce wani alama da take wata daga hannu. Har da kai kai ma matarka ba ta sauka ba.
Na'am.
Ba dole ko tana da hadda hadisi 100 a kanta ba. Manzon Allah shi yafi kowa a cikin al'umma, matarsa malama ce.
Na'am.
Na nawa Aisha radiyallahu anha. Ita tafi kowa, tana cikin sahabbai mafiya yawan hadisi. In ka ji Abu Huraira, irin su Abu Huraira, su Abdullahi dan Umar da sauransu, ba mai wanda kai ta hadisi. Mafi aksari ma ɗalibanta ne. Shi Abdullahi dan Umar ai ɗalibinta ne ko? Bacin manzon Allah ba kun take ba, ai yaro ne sannan ko manzon Allah ya bar duniya. Kuma ya kai kwanan shekara 100 bacin manzon Allah. Ya daɗe bai zo makaranta ba, malami ɗalibin yana da ilimi, ina da ƙoƙari sai ya sati bai zo amma ba ruwan ƙarshe. To Allah aika tambaya wani lafiya, tace lafiya ba na ganin ka, ya ce aikin jikin ji, tace to kai ka zurgibban da zadu. Allah ya samu dace.
Amin.
To lalle ilalla mu dage da neman ilimi kuma mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu da matanmu. Ayi haƙuri da magana.
Ba komai.
Ba komai. To wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, a haka ne kuwa?
Ya alamu.
Ya alama ma baina aidihim wa ma me kalfahum. Haka ne ko? Allah ya san abin da ke gaban su. Amma kalfahum ya san kuma abin da ke bayan su. Su halitta gabaki da ai min amrin duniya wal akhirah.
Na'am.
Ya san al'amarin duniya su da kuma lahirarsu. Haka ne ko?
Na'am.
Kai ko ɗanka baka san iya rayuwar da zai a duniya ba. Kuma in ka sani ɗan ya je lahira kuma ina zai wuta ce ko aljanna baka sani. Shine alama ma baina aidihim wa ma khalfahum. Haka ne ko? A dahe ma ya faɗa ko ya alama baina aidihim wa ma khalfahum wala yuhiduna bihi ilma. Allah ya sa abin da ke gaban su da bayan su. Ba kuma wani ya kisa kewa da iya ilimin Allah. Amma utitu min al-ilmi illa qalila. Dan ilimin dan kadan Allah ya tsunkuna ya baka.
Ƙwarai.
Idan kai kana ganin kai malami ne, ka buwa ya ko duk a ƙasa ba kamar ka to da ka ji wata ƙasa sai ga wani ya fika.
Ƙwarai.
Akwai ko kullu zi ilmin alim. Ko?
Na'am.
Dan ilimin ka to wani malami ya fika. In kana jin magana wani malami sai ka da ka rasa ma ina ki. Ina ya fito ina zashi. Wani wannan shak wannan limamin Shehu Tijjani, masallacin Shehu Tijjani ya sunansa? Sheikh Nasir Adam. Kaga wani mai ilimi ne duk duniya ta san shi. Amma sai jin yaro ƙarami na bayani akan manzon Allah. Sai ya ce wai wani indarare ne wanda yake zuba. Wani indarare ne yake zuba.
Ko wannan malamin da ya tunatarwa juma'a nan shi ya dina bayani akan al'adun maulidi. Wai sai lai ƙwace da kita wai wannan wani indarar ne ke zuwa haka. Indararen ilimi. Amma ba ya fihi ne, a ya girmama ya ƙara mai ƙwarin nan gaba wannan indararen ba su inda zai ba ko? Haka ne. Allah ya samu dace.
Amin.
Wala hina bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. To. Sai me?
Na'am. Wasi'a.
A'a. Haka ne arama.
Na'am.
Wasi'a kursi ko?
Na'am.
Hus samawati wal ard. Ma'ana kursiyin Allah girman ta yafi girman sammai da ƙasai.
Wala yuhiduna an fasara ta ne?
Eh?
Wala yuhiduna. Wala yuhiduna.
Ba fasara ba? A nace ya alma baina adihim ma kalfahum. Wala yuhiduna bihi ilma cikin dahe na fassara ta ita ce wannan ba ɗaya ba ne?
A'a.
Wacce fasara ba ta yi ba? To ta mafi wannan din. Shi ne ce kai wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi ko babu wani abu da ke kewa da wani ilimin Allah da dai babu ko can sai ce ya alama ma baina adihim ma kalfahum wala yuhiduna bihi ilma. Ai na ƙara ya san abin da ke gaban su da bayan su ya ce ko kaga ɗauko da nan ko kuma babu wani abu da ya kewaye da ilimin Allah, abin da Allah dan tsunkuna baka shi ai la alamuna shay'an mimma alumati, babu wani dawai san wani abu ɗaya daga cikin ilimin Allah sai da abin Allah idan tsunkuna baka wa ma utitu min al-ilmi illa qalila illa bima sha, sai dai abin da Allah ya so ka sani shi zaka sani. Haka ne wasi'a kursiyu ko us samawati wal ard, kursi ta ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha ko mana to kursi tana cikin ilimin Ubangiji. Sai kaga manzon Allah ai sanadin wannan shi ma ai zuwa aka tambaye shi ko wai alunaka an ruhi. Yahuda suka ce kuje ku mai abu uku inda ya ba ku labari ce to annabi a cikin hadda wai alunaka an ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila ibada labarin to shine nan wasi'a kursiyu kus samawati wal ardi, kursiyin Allah ta fi ƙarfin girman sammai da kasai ga baki ɗaya. Ila a haɗa ilmu biha, amma ilimin Allah ya kewaye al'arshi ko kursiyin ga baki ɗaya. Wakil al-kursi aka ce kursi a ce ilimin Allah, wakil aka ce al-kursi nafsuhu, ita kursiyin kanta Allah ne kanshi kursi mustamilin alaihima li azmati la hadis ma masamawati sabai wal kursi ila kadarahimi sabata ulqiyat min fitrus fitrus fitrus, girman sammai da ƙasai ga baki ɗaya. An gane? In ka ɗauki wannan duniya ka ɗora a sama ta ɗaya sai ta ɓace. In ka ɗauki ta biyu ka ɗora kan ta uku sai ta ɓace, ta ɗaya kan ta biyu sai ta ɓace. Amma Allah ce ka ɗauki duniya gaba ɗaya da ƙasai bakwai gaba ɗaya da saman gaba ka jefa kan kursiyu. To kaddara kamar ka samu katuwar tasa ka zuba kwandololi guda bakwai a ciki, to kamar ka za ta zama saboda girman kursi Ubangiji. Amma wannan duk girman su ma'ana kan kudurar Ubangiji Allah shi riƙe ta da kansa. An gane? Sai ya ce to su waɗannan kursiyin wa yake riƙe ta, wa yake tsare su? Sai ce wala yaquduhu ibzuhuma ko? To tsare su saman da ƙasan da kursiyin, tsare su bai zama wani abu mai nauyi gurin Allah. Tsare su bai zama wani abu mai nauyi gurin Allah. Wa huwa al-aliyu, shi Allah maɗaukaki ne, al-azim kuma mai haka ne ko azim ne ko? Al-azim mai girma. To kursi kenan ta takeice.
Wala yauduhu.
Wala yauduhu hibzuhuma, tsare su sammai da kasan gaba ɗaya. Wala yauduhu, nauyin su bai zama na gurin Allah wajen tsare su. Ai wala yaudu ma na yasqulu, nauyi ba zama wani abu mai nauyi wajen kare su gurin Ubangiji madaukakin sarki. Huwa al-aliyu, Allah madaukakin, al-azim mai girma. An gane? Wannan ita ce ayatul kursi. Tana maganin aljannu. In kana karanta aljini kursi to komai ta wani kai zai gude maka. Kare kuwa. I na bana kanta inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyamin, sifofin Allah ne. Shi ma aljanna sai zo yana bi muna yi tare. Sai na bayyana na karanta kursi. Ai ba fa aya ɗaya ba biyu sai shiru. Na ce karaman arni.
Na'am.
Wallahi ga nace karaman arni. Wani gida ne aka ce nake ji gun Dr. Yusuf Ali ne. An yi ginin a yin gidan ya zo ya ki zaune. Aljanu sun tare a gidan. An sa daloli masu yawa.
Akan duk malamin da ya tsarkake gidan za a ba shi wannan dalolin. An kai malama da dama abin ya gagare su. Ran wani malami guda ya ce shi zai iya, aka ɗaukai aka kai shi. Ko ɗan Nijar ne ko ɗan Najeriya na manta. Idan kai shi gidan ina addu'o'i cikin dare kuwa sai ga aljanin ya to. Dim idan karo malam. To kaga babu da zai ɗauka sai kursi. Sai ɗauki kursi na karanta. Ina karanta shi ma yana karanta. Ina karanta yana karanta. Aka aiki ya lalace kenan. Sai zo wasu ya kursi kus samawati wal ard, shi ma aljani ce wasu ya kursi kus samawati wal ard. Sai mala ce wala udu hibzuhuma, aljani sai shiru. To mala ya samu muduka. Sai ya dage. Wala udu hibzu yi yake aljani na haka ina motsawa yi yake yi yake. Sai ba da wani dam sai aljani ya fashi. Da safe da aka zo ina ka san a samu tayoyi guda 10 da tanta a kona haka to ka aljani ta zama. Sai ga mala ya dawo da dollars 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 ya dawo da sai.
Masha Allah.
Annabi ce mutuka mutum na karanta wannan to Allah zai ba mutum cikakken tsaro da kariya a gidansa har da makotansa wajen gidajen na manta yawan gidajen. Amma hadisi na nan amma ban duba na manta inda yake, amma da akwai a Ibn Kasir ya kawo. Yawa ga karanta ta ma'ana kafa 70 da nawa 170 ko adadin harfanta biyan bukatu ga wani yarsa gida adadin mursalai 310 nawa kenan. Allah zai ba mutum muhalli na kankin kansa cikin yadda ta dai kunsu abubuwa da dama biyan bukatu kuma ta karanta kafa 100 gashi nan dai abubuwa kala kala 170 adadin harfan take. To abokai na kun ji ko yan muwadda.
Na'am.
Eh Mudassir ana ji ko kuna ji wannan?
Menene?
Eh ta sai a zuwa fassara ta daidai gwargwado, ba kuma fassara ba, mana me ake cewa tafsirin ta nake so. Allah sa mu dace.
Amin.
Abinda muka faɗa a wannan sura Allah ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana.
Amin.
Eh ba kamar haka ba. Eh to eh amma mutum ya bayani sosai.
Wannan haka ne shi.
Ko ba haka ba, mutum ya bayani sosai. Yanzu kamar wancan misali hidima ce mai da shi.
Ba fa?
Wancan littafi na hannunsa. Amma ni san da nake saurayi in na zo na ji tafsirin Ɗahir Buci awa guda, in na zo na zauna sai na mai da shi da kani ba. Sannan ba kawo kawo. Ai kawo kawo take dishe kwakwalwar mutum ko? Ji zan amma na zo wallahi sai na mai da shi da kani. Ba iya ayoyin da ya kawo sai na kawo su da ka a Zaria. In kun tafi sai mai da za su ba ku labari. Jin shi zan kawai da ya karmar rediyo. Amma yanzu ga ilimai sun zama kana da littafi zaka je ka ɗauka ka duba. Ni sai ban ma da tafsirin ba ma taɓa riƙe ba. Allah ya sa mu dace. Sai me? Arama gaba.
Na'am. La, ai ba abun.
Au, je.
To, la ikraha fi din. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Wa man yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Wallahu sami'un alim.
To, Allah ce la ikraha fi din ko? La ikraha fi din. Ba a matsa mutum a ce lalle sai ya zama musulmi ya yi addinin musulunci. Ko? Kiran Allah la ikra fi dini inji wani maki ce ba matsawa ba, ba a matsawa. Ai kad tabayyana rushudu min al-ghayy ko? Haƙiƙa shari'a ta bayyana daga bata. Ko? Ai da ganin gaskiya ka san gaskiya ce sai ka bi. Da ganin ƙarya ka san wannan ƙarya ce sai ka bi bisa sarrai. Innal halala bayyinu ko? Wa innal harama bayyinu. Duk abin da ke na halak ne a bayyane ki. Abin da ke na haram a bayyane ki. Ko? Kowa ya gyara ya sani. Kowa ya bata ya sani. Ko ba ka ba ne? Eh haka wani ai magana ce ta hikima.
Na'am.
Innal halala halala bayyana. Duk abin da ka sani Allah ya bayyana ba abin da ya rage. Ma'ana da Allah ce allazina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina. Mata ce wannan.
Lam yakun
Lam yakun munfakkina ta tatihum al bayyina ba ka ce ba.
Na'am.
Wa'inda suka kafirta daga cikin ahli kitabi da mushrikan Makka lam yakun munfakkina ba su kasance suna jayayya ba hatta ta'atihum al bayyina sai da hujja ta. Ai sai kai karatu ake hujja zaka jayayya ko? Amma da ka zo ka ce kaza da kaza kai ka iya magana an kawo aya ɗaya sai ka shi. Ko? Duk abin da kake kasance kana da hujja.
In ka dogara da hujja ka ba ruwanka da hujjan wancan, ko ba haka ba? Sai aka zo ka ce da Allah mutum ne ya mutu, sai a ce babu wanda za su sa a kabari sai danginsa. Ana wannan ko wata cinyewa ce ma in mutum ya je binne za su ga zo dole da kafanni ki zai gyara ma yan ƙauye. A ina wane wane matso nan, wane matso nan, ku zo ku kama a sashi. Ana wannan ko? Yana da kyau haka, musamman mace. Wani arnan ko ta mace ta ba jin daɗi zai zuce shi. To sai a samu danginta, ƴaƴanta ko wani suka masu sata. Ai hadar alfarma mace ko haka ne ko? To amma ce aka lalle ilalla sai kada ci kai wanda za ta kama kan duk askarawa ne, yan wiwi da dai ire-iren waɗannan su ne. Me amfani wannan Allah? Wallahi wani taka kabarin ka, wallahi har abada kai da azaba Allah kabarin, ko da kai dan wuta ne, wallahi ba dai kabarin ba. Wallahi na kawo hadisin manzon Allah ingantacce, maulidin bara na sarki ma Sayyidina Ali, babarsa a faɗi ba sunanta babarsa Bintu Asadin, da ta mutu ta yi wafati, manzon Allah bacin ya sa abokan sun haƙa kabarin, shi ya shiga da kansa ya kwanta a kabarin, ya juya ya juya ya fito, yana haka yana haka yana haka yana haka, sai da shiga ya kwanta. Da kuma ka ɗauko za a sata, ba akwai alagun ba, ya ce Ali zo ka kama sata. Usama isa Abubakar sai wasu kama suka sata, sai da na Umar sai a sai na yan haƙan kabari, mutum huɗu ya kama suka sata. Ana karce Allah ga ta nan uwata ce bakin uwata.
Allahu akbar.
Ki karanta, na karanta muku hadisin, baki na yi nisa yayi yawa saboda ha hadisin. Allah kai mata gafara, Allah kai yarwa mashiginta da kaza da kaza da kaza, ya mata addu'a. Da wata mace a tura yanzu da Allah akwai wacce ta girman Fadima mahaifiyar Ali. Eh, to ga sa wannan suke ba ƴan wata ba sun kama ta sun sata. To shikenan, ƴar manzon Allah Nana Ruqayya wacce nace ta zo nan Afirka, rasuwarta da aka yi, ina nan babu kitabul janaiza, ina cikin Buhari. Wallahi da na ga hadisin na nema mamaki. Da ta mutu ta yi wafati, za a sa ta a kabari. Manzan Allah da ya miƙe ce duk wanda ya san bai an gunci jiya bai zo ya kamata a sata ciki. Shi kuma manzan Allah kasance na masana gaibi, Allah sanar da gaibi, ya san cewa Usman bin Affan jiya ya kwance dare da iyalinsa a daren jiya. Sai bahi mana ya kita magana cikin hikima ya tura mai hikima ko sai gane, sai ya kauce, sai ya ce wane na manta sabon ce taso, yace fana zalafi kabari, ya shiga cikin kabarinta ya kama yar annabi ya sa ta a cikin kabari. Ba dangi ba dangi, shi dan Madina ne, ita kuma yan Makka ce. Tasowa suka yi suka dawo Madina, yar annabi Muhammad. Ba wai na faɗa da wancan cewa bai dace ba, ba wai cinyewa bane. Lalle inda wasu mutum makusantanta suka mata sata ko babanka, amma wani, amma ni za ba kan babana za ta kace wai yanzu wala ba zan wala ba zan za kama shi ba. Tun wani almajiri na aka wasu almajiri guda bakwai suka zo garin nan da nan Laraba, su bakwai da ma duk farare ne ba baki, duk inda suka wuce an san sun shigo. Muka tafi yayyar yasa da surani, sai ɗaya zai ce malam ban da lafiya, a banin tafi gida, yan ɗorar salo ne. Na ce ka yi haƙuri. Na fito bacin mun taka fito na zaune da nake fira, sai kuma zai tsuguna a gabana ya ce malam, na ce dan Allah dan annabi malam abanin je gida, in na warke zan dawo. Wala ne shiru, shi ma ya shiru, ne shiru ya shiru. Na ce Garzali je ka, sunansa kenan, Allah ji kansa.
Amin.
Ya tafi. Yan kwanaki zaka kuma ce matata ta haihu, na dawo gida. Kwana tauran kwana biyu suna ka aiko aka ce malam ga na kwar gidanka, ɗarin almajirin ki ya rasu. Almajiri ya ce wanne? Aka ce Garzali. Shi ai bayan. Eh to ai kun ji malam ya ce ba ne, ai ya dawo ko yaushe ne, bai bi kwana uku da dawo ba, ai kasan nan. Wala ka na tafi. Ina zuwa ana game mai wanka ne alwala muka tafi, ana gama sallah. Da muka je ana zaka ce wai ina malamin sa? Ta taso da ƙarfin ina kama shi, wallahi daga ko a tsuguna gaba. Ina tambata zai ci gida. Wallahi sai hawaye. Tun daga na zuciya ta ƙara karaya. Yanzu mutuwa sai ka ga yanzu nan abu uku suka karya man zuciya. Yanzu a ce baba ta ko mahaifina a kama a sashi, ai ina aka sa babana. Ai ban kama ba. To wannan ba abu a san manyan mutane masu kirki su sa mutum in an san ƴaƴan shi ko ƴan makusantan ba wasu mutanen kirki ba ne. Wallahi wani taka kabarin ka har abada kai da azabar kabari. Ko? To saboda lokaci mu za mu kai. Mun gama fasara?
Ai ba an dai
Ai kaga in mun zo lam fisa malaha din faqadista musaka bil urutul wuthqi, akwai magana a gurin. Eh, akwai maganganu a Kun tuno a shifa ko?
Wai shi iya nan.
Kun tuno al'uratu wusuka? Duk kun manta, duk kun ajiye ta. Ana ba ku labarin cewa hujja karɓa abu a mafarki kenan zamanin manzon Allah. Kai ya kamata ka riƙe kan nan Tijjaniya. An ba ku salatu fata a mafarki. Hujja ce mai ƙarfi kuma hadisi mai kyau daga manzon Allah. Wannan muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Wannan muka kuskure, Allah ya taimana. Salati 10 ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.